Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Wani abun mamaki da shugaban ƙasar Amurka ya yi da ya yi sabka ta shan mai a jirgin shi a ƙasar Qatar. Sannan kuma Cote d'Ivoire an gama zaɓe, yanzu sai abun da zai biyo baya, da kuma bayanin aikin sojawanmu wurin tsaro da suka yi a cikin wannan satin da ya huce, kamar yadda suka saba kullum da suke hiddo bayanin aikinsu na kowane sati. Da kuma idan kuna tuna da Mali ta maida ma Amurka na harkan visa nan, Amurka yanzu ta sassauta magana. Abun da ya faru da shugaban ƙasar Amurka, ya ɗauki jirgi zai tafi amma wani taro da ake yin shi a Malaysia, sai sabka a wani babban kamfani, suna da babban matattarar sojawa wanda ita ce tafi girma a duka amma Middle East, tana nan a Qatar. Sai ya sabka don ya sha mai a wannan matattarar tashi ta mai, wai don cin mutunci ya sabka a ƙasar Qatar, amma bai hita daga jirgin shi ba. Amirkin Qatar shine da kanshi da Prime Minister shi suka zo suka shiga cikin wannan jirgin. Abu ne wanda mutane a cikin duniya suna cewa ta yaya ne za su yarda su ƙasar Qatar shugabannin su su zub da mutuncin ƙasar su su zo su yi wannan abun? Daga wani gefe kuma mutane suna ga da cewa ai shi Trump kamata yayi ya girmama ƙasar da ya sabka da ita, ga wanda suke ganin cewa laifin na Trump ne, ga wanda suke ganin cewa laifin ƙasar amma Qatar ne. Abu wanda yake bayyana mana a nan na cewa yawancin Larabawan nan duka amma yaran ƙasar Amurka ne. Abin da Amurka ta ce su yi suke yi, kuma in a gabanta suke ba su iya ko ƙifta idon su sai ta ba su umarni. Ƙaramin abu da muka gani, abin da yake faruwa na yaƙin nan tsakanin su da ƙasashen Falastinawa, mun gani cewa su kotan ƙasar Falastinawa sun yi haƙuri, sun yarda da wannan yarjejeniyar da aka ce a tsaye da yaƙi, amma waccan ƙasar da take kiran kanta ta Yahudawa har yanzu suna nan suna abun, kuma Larabawan sun kasa yi musu magana. Wannan dai abu ne tsakanin su, mu mu diba ƙasashenmu mu gyara kanmu. Ga zaɓen kuma ƙasar Cote d'Ivoire, shikenan jiya ranar 25 ga wannan watan sun yi zaɓe. Har yanzu natija ba ta hito ba, kuma zaɓe ma da yawancin labarai da ya hito ana cewa yawancin wurin da aka buɗe na zaɓe ba a je aka yi zaɓen ba. Wani bidiyoyika da muka gani har da cewa akwai garuruwa da yawa a cikin Cote d'Ivoire wanda 'yan ƙasan zuwa ma suka yi suka kakkare abin, suka ce su ba su zaɓe tun da abu ne na shirme, ba za su yi ba. Wasu suna zancen zaɓen an kai na mutanen wanda da 9 miliyon ne ina ga da za su yi zaɓe. Wasu kuma suna magana na cewa ai zaɓen nan bana mutane ba su hito suka yi shi ba, wanda suka yi zaɓe ba su ma hito, ba su huce ba kashi 25 kenan, abu ne wannan ƙarami. Gashi nan dai muna jira, suka ce natijan zaɓe za ta hito daga nan zuwa ranar Litinin, za su faɗi wane ne ya ci zaɓe kuma me yake. Muna ƙara maimaitawa, mu dai fatan zaman lafiya muke a Cote d'Ivoire, kuma koma wane ne ya ci zaɓe ya zama musu shine alheri ga ƙasarsu. Kafin mu ci gaba kuma da labarinmu na sojawanmu, na aikin sojawanmu na wannan satin, sai ƙasar Mali da diplomasiya. Kwanakin baya da muka gani ƙasar Amurka ta sa Mali cikin listikin ƙasashe wanda wai in suna son visa ta karatu ko ma visa ta tourist sai sun biya dolar 5,000 ko 10,000, wani ban har dolar 15,000, abu wanda kusan miliyan 6 ne na sefa. To da Mali sai muka gana cewa ita ma ta hiddo nan da nan ta mai da martani, ta ce duka ɗan ƙasar Amurka da zai shigo Mali yana neman visa shi ma sai ya biya wannan kuɗin. A cikin akwai wanda suka hito suna cewa wai yau wani ɗan Amurka ne zai tafi Mali, wane da wane ne. Mun gaya muku wannan abu ne na diplomasiya wanda raddi ne na Mali da ƙarfi da ta yi. Cikin tabbatar da wannan abun, yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan daga website kin ƙasar Amurka ne, kamar minister kin suna Affaires étrangères da suke kira Department of State. Daga cikin shi ne yanzu sun hiddo sabon list wanda suka gyara ta, sun cire sunan Mali, sai wa'annan ƙasashen kamar yadda kuke gani su ne kawai. Ƙarhin diplomasiyan da Mali ta yi musu raddi, da cewa babu 'yan Amurka wanda su ma suna neman visa na Mali, ai da Amurka ba za ta hidda Mali ba. Amma da ke su ma yanzu sun gane da bata gyara su ko na harkar diplomasiyan ko na harkar shiga Malin, gashi nan sun cire Mali. Shine kullum muke kira na cewa diplomasiya iyawa ce. In an buge ka baka haƙuri a diplomasiya, in an buge ka maidawa kake da bugo, in an maka abun kirki kai ma ka maida da abun kirki. Daga maganan diplomasiya sai maganan karamcin mai da muka gani an sa ido a Mali. Tun wajen satuttuka da yawa da suka wuce, duka motoci masu neman su kawo mai cikin Mali, ko daga Cote d'Ivoire kin ko kuma daga Niger kin ko kuma daga ina ma ne Mali suke kawo essence kin su, 'yan ta'adda sun rantse sun ce wa'annan man ba zai shiga cikin Mali ba.
Wannan ba wani abu ba ne, 'yan uwa, ƙumci ne ake so a sa 'yan Mali a ciki, wanda déjà yanzu suna cikin shi. Ake so kuma wai kenan in sun ga kaman abun ya dame su, kenan su ma hito su ce sojawansu sun kasa kare su. Mu kuma mun san da cewa tabbaci abu ne ake neman duka a yi shi da a ɓata tahiya. Kullum maƙiyan ƙasashen wa'innan na AES so suke a cikin wa'innan ƙasashen su duka ukun su faɗi, ko kuma wata ƙasa a cikin wa'innan ƙasashen a ɓata ta. Duk da cewa alhamdulillah yanzu tsawon shekara 2, su kuma Mali tsawon shekara 5, mun gani duka ƙoƙari da aka yi da a hiddo tarzoman siyasa bai yi ba, ƙoƙari da aka yi a yi juyin mulki bai yi ba, ƙoƙari da suka yi su kawo hare-hare har ma cikin Bamakokin bai yi ba. Yanzu shine sai suka kama kenan su riƙa tare manyan motoci masu kai ma Mali mai. Hanyoyi ne maƙiyan ƙasa, hanyoyi ne maƙiyan AES da suke bi dukkan yadda za su yi don su ɓata wannan tafiyan. Mu dai Allah muka kama, ko Malin ko Niger ko Burkina Faso, shine zai kama mana, kuma mu da kanmu mu yi aiki kuma mu kare da wannan tafiyan tamu ta kama ta ci gaba. Idan mun dawo cikin gida da bayanin aikin sojawa da suke yi na kowane sati, daga ranar 19 zuwa ranar 25 na wannan watan na Oktoba, aiki da sojawa mu suka yi na tsaron ƙasa, musamman ma wajejen Tilaberi da Doso. A wajejen Tilaberi akwai abubuwa da aka je aka sa bama-bamai amma bisa hanya, wanda nan da nan sojawa suka je suka tada abun nan, suka hidda bama-baman nan da ba su tashi ba. Wanda suka tashi kuma a bisa hanyoyin, nan da nan sojawa aka kawo ma'aikata aka gyara wannan hanyar don kar ta ɓata ma wanda suke wajen shiga da hita. Haka kuma a Tilaberi da 'yan ta'adda suka je su kai ma sojawan mu hari a wurare guda biyu, amma sojawan mu masha Allah suka maida musu har suka tashi da wasu 'yan ta'adda guda biyu. Idan mun tafi amma Doso, a wajen Jiko a Doso, aikin sojawan mu masha Allah, muna jinjina musu, sun tashi da 'yan ta'adda guda bakwai a cikin wannan satin kawai ake duka wannan labarin na wannan satin ne. Sun tashi 'yan ta'adda guda bakwai, kuma sun kama kayayyaki, mota kenan suka kama da mashina da har vélo ma na tafiya, kuma da mai budanduna na essence wanda an ɗauke su za a je a hidda ma 'yan ta'adda. Haka kuma har a Doson, a wuri da ake kiran shi tsakanin Faska da Tuse, inda nan ne wajejen frontière da take ta bakin ƙasashe makwabta, aka kama mutane guda biyu wanda su ma sun yi lodin mai suna so su hita da shi su kai ma 'yan ta'adda. Aka kama wasu biyu a cikinsu, wasu kuma suka nemi su gudu. Ƙoƙari na aikin sojawanmu da suka yi a wannan satin kaɗai, sun tashi da 'yan ta'adda da yawa, kuma wanda aka kama da rai mutum 17, tare da wasu bindigogi, tare da budunduna da yawa na mai, tare da motoci wanda suna yin lodin kaya don su riƙa kai ma 'yan ta'adda. A ce a wannan satin kawai ƙoƙarin da sojawa suke. Kuma yana da kyau ku 'yan uwa kowa ya riƙa bibiya, musamman ma bisa tashan ORTN. Idan kuna da lokaci, a kowane sati zuwa sati ana sabke bayanin aikin sojawanmu na ƙoƙari da suke yi, sai mu jinjina musu. Kuma kan mu manta da cewa akwai numéro wanda zan mu kira, ko Police Nationale ko gendarme ko Garde Nationale, wanda nan da nan in dai akwai wani abu muka gani ko mu gaji, mu kiraye su. Kuma kan mu gaji da kira, kan mu riƙa cewa wai mu in muna kira a ƙauyenmu wa'innan sojawan ba su zuwa. Bincike ne dole sai sun yi, sai sun tabbatar. Aiki dai na kirki suna ƙoƙari suna yi, mu kama musu kenan insha Allah. Kuma mu ma mu nisanci duka wani tunani kuma duka wani aiki na ta'addanci, tunda tsaro idan ya zo a ƙasarmu, insha Allah arziki za mu bunƙasa tare, mu gyara ƙasarmu, mu hita daga cikin mugun abun da ake nema a samu insha Allah. Labaranmu kenan cikin gaugawa, sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.